Malam abun bayarwa.
Malam Mubarak.
Allah yi salatuka gun amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد حق قدره ومقداره العظيم. Al'umma masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Saurara Ka Ƙaru. Shiri zango na biyar, kaso na ɗaya kenan ko kuma kaso na biyu a cikin wannan tattaunawa da muke yi da Malam Mubarak dangane da fa'idojin abin da muke yi na harkar fassara mafarki, fassara tafin hannu da ma tambayoyin da kuke turo mana musamman akan auratayya da sauransu. Malam yana amsa mana wannan tambayoyi. Malam Mubarak shine shugaban cibiyar TRK Trusted Herbal wacce take kawo muku magunguna da sauran taimako a musulunci. Malam, barka da shigowa wannan shiri mai albarka.
Barka da zuwa.
Malam, a baya mun kawo kaɗan daga cikin halaye da kuma sana'o'in wasu burjai. A yau in Allah ya yarda za mu ɗora a kan na biyar, wato malam za ka yi mana bayani kan wasu daga cikin halaye da ƙananan sana'o'in masu burjin Jauza'a ya kamata ya yi a yayin da aka ce ba shi da jari mai yawa. Malam, bismillah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Qala Allah ta'ala: huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Wa qala ta'ala: wa huwa allazi ja'ala lakum
الشمس
النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وقال تعالى: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. To alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ci gaba da wannan karatu mai albarka na masu burjin Jauza'a, na masu wato halaye da kuma sana'o'in burjai. To alhamdulillahi, yau burjin da za mu tashi a kai shine burjin Gemini a turance kenan, suna kiransa da Gemini. Idan mun tafi astrology, hisabu shamsiya kenan na turawa. Da muna da hisabul kamariya, muna da kuma na shamsiya, dukka dai ilimin matattaransa ɗaya ne. To alhamdulillahi, ta hisabul shamsiya ne ake fidda ƙere-ƙeren zamani da wasu abubuwa. Mu kuma na kamariya muke fidda wasu abubuwa su ma wanda su danganci imma zamanin, imma kuma yanda ba zamanin ba ta addinance, amma duka tushe ɗaya ne. To shi masu burjin Jauza'a, mafi yawancinsu ana haifansu a watan, wato a ƙarshen watan Mai zuwa ƙarshen watan Yuni. A watan Yuni, idan mun ce watan Yuni zai zo mana wani, ya za mu faɗe shi da turanci?
Shine watan June kenan.
Yawwa, watan June. Yawwa, daga May zuwa June ake haifansu kenan. To duk wanda aka haife shi a wannan lokutan, to a date of birth nasa burjinsa Jauza'a ne. Amma burjinsa na date of birth kenan, ɓangaren hisabul shamsiya. Ɓangaren hisabul kamariya, ɓangaren burjin ruhi, to shi kuma wannan sai an haɗa sunansa da na mahaifiya, saboda mutum yana da burje kala uku ne kowane mutum. To alhamdulillahi, su masu wannan burjai, kafin mu kawo sana'o'insu, za mu kawo kaɗan daga cikin ɗabi'unsu. Wato mutane ne masu yawan magana da mu'amala, suna son hira da mutane, suna da sauƙin sabo da mutane, sannan kuma masu saurin tunani, suna da basira, kuma suna iya fahimtar abubuwa da sauri. Allah ya hore musu wannan. Masu canjin hali, ma'ana za ka iya daga wannan halin da ka san su ka ga sun canza wani hali. Wani lokaci suna iya sauya ra'ayi ko kuma ka ga sun yi wani yanayi na gaggawa akan al'amari. Sannan kuma masu son ilimi da bincike akan ilimi ko wani abubuwa na harkokin sana'a ko na hannu ko na jari. To suna da sha'awar koyar sabbin abubuwa, masu wasa da barkwanci.
Sannan kuma sun iya zama masu nishaɗi a cikin jama'a. Sai dai kuma wasu lokuta suna iya zama marasa daidaito. Lallai kam. Ko kuma su kasa tsayawa akan abu guda na dogon lokaci, su yi wannan, su yi wannan, ba za su tsaya su yi abin da ya kamata ba. To lallai masu wannan burji suna da irin wannan. Sannan kuma suna da kyawawan halaye, masu kaifin basira, suna da fahimta da warware matsala, masu iya magana sosai, suna iya jan hankali cikin sauƙi ga mutane. Saboda mutane ne masu observing, masu son yabo, sannan mutane wanda ko da abu suka shirya wanda yake ba daidai ba, gaskiya ba. Misali, mai burjin Jauza a mace ko namiji ya yi wanka ko ta yi wanka, ya fito ko ta fito, suka ce 'ya'yan wane ne su, za a yadda. Allah ya ba su, in dai ba ka san sirrinsu ba ne, su zo su faɗi magana, za ka yadda. Masu son sababbin abubuwa, ba sa son gajiya, yawwa, akan abu, suna neman canji da kuma sauran sabo da jama'a. Masu saurin koyo, idan za su koyi abu nan da nan suke iyawa. Suna iya koyan abubuwa da dama cikin lokaci kaɗan. Su ne za ka an ce komai da ruwansa. Eh, sun iya wancan sana'an, sun iya wancan sana'an. Yawwa, sannan kuma suna sauyin hali, suna iya canza ra'ayi ko yanayi cikin gaggawa. Sannan suna da rashin haƙuri, suna son komai ya zo da sauri, ba sa buƙatan ɓata lokaci. Suna da son wani lokacin za ga suna da rashin daidaito, suna fara abu amma ba su kammala ba sai su shiga wani abu daban. Sannan suna da yawan tunani, sun iya shiga damuwa saboda tunani da yawa da suke fama da shi. Sannan kuma wani lokaci ba a iya gane su sosai saboda suna da halaye biyu, shine ake kiransa da dual nature in English. Sannan kuma to alhamdulillahi, su mayar da hankali wajen wato focusing. Eh, suna da basira sosai, amma matsalar su ita ce suna fara abu da yawa sai suka ga sun bar abu, sai sun je sun yi nisa sai su bar wannan abu. To idan suka koyi abu guda, kafin su kammala shi sai kuma kaga sun daina shi. Yawwa, to lallai yana da kyau su yi amfani da sadarwa. Suna da baiwa wajen sadarwa, wajen magana, wajen rubutu, wajen jan hankali. Yawwa, sannan kuma suna da baiwan kasuwanci, koyarwa, aikin yaɗa labarai. Yawwa, sannan kuma su guji saurin canza ra'ayi. Yawwa, lallai su dinga tsayawa akan shawara mai kyau, kada su yanke hukunci cikin gaggawa. Lallai wannan zai iya ba su nadama. Sannan kuma su dinga koyon sababbin abubuwa wajen koyon ilimi, abin da yake na yau da kullum. Lallai hakan zai zama musu kyakkyawan nasara. To bayanan suna da yawa, yanzu za mu tsallaka ɓangaren kasuwanci. Ayyukan da ya kamata ɓangaren aiki, abubuwan da ya kamata su yi don samun buɗe da ɗaukaka shine akwai wa'ana malinta, imma malinta ta addini, imma ta boko, da kuma shine ɓangaren da ya danganci lecture. Yawwa, sannan kuma masu gabatar da shiri na ɓangaren rediyo ko kuma na TV, dukkan hanyar buɗin su ne da ɗaukaka, mazansu da matansu, su ne 'yan jarida, journalist. Sannan kuma wato suna iya bayani da jan hankali, shi yasa wannan abubuwan ya kamace su. To ɓangaren kasuwanci da ciniki da cinikayya, za su iya yin kasuwanci na zahiri ko kuma musamman na ɓangaren online. Yawwa, ɓangaren online business, dillanci, marketing, suna iya wato shawo kan mutane da sauri don su yi sayayya. Ɓangaren fasaha da ɓangaren rubutu, yawwa, social media manager, akwai content creator. Sannan kuma suna ƙirƙiran sababbin abubuwa da kuma ayyukan hulɗa da jama'a. Duk abin da ya danganci hulɗoɗi da jama'a irin su customer service, public relations, akwai kuma shine muke kiransa da PR. Suna da sauƙin mu'amala. To ayyukan motsa jiki da lafiya, akwai irin su tourism, su ne irin yawon shaƙatawa. Duka shi ma za su iya ɗaukan sa a matsayin sana'a, saboda wasu kan fita yawon shaƙatawa su ɗauko abubuwa na ɗaukan hankali.
Su fito su dinga ɗan yan sayin su sayin yadda za su yi su koyi kuɗi da shi, su nema kuɗi da shi. Sannan kuma mai sayar da kaya, yawwa, su dai ba a buƙatan su zauna a waje ɗaya na dogon lokaci, harkokinsu ba za su tafi ba yadda ake buƙata. Yawwa, sannan kuma shawarar da za mu ba su don samun buɗe da ɗaukaka, wato su bi abu guda ɗaya zuwa biyu su mayar da hankali a kansu, kar su ɗauko wancan ba su gama ba su shiga wancan, hakan bai da amfani. Su guji yawan canza sana'a ba tare da sun kammala ba. Su yi amfani da basirarsu ta magana da kuma ilimi wajen ci gaba da harkokinsu. Yawwa, wannan shine abin da za mu kawo na masu burjin Jauza'a. Kuma za ku iya amfani da wannan dama wajen so ku cimma naku burin ko kuma ku gano ya naku wato shi burjin yake, yawwa, don san me ya kamata ku yi. Sannan kuma lallai mun fidda manziloli, mun fidda ranaku wanda suke na manziloli wanda yake ana samun buɗe da ɗaukaka a cikin wannan watan na Zulƙida. Insha Allah a cikin shirinmu na Daily Horoscope za ku iya ganin wannan shiri insha Allahu. A wanda yake so ya inganta kasuwancinsa ko yake so ya samu wata ɗaukaka, a dukka mun kawo wa'innan a cikin shirinmu na Daily Horoscope a cikin wannan wata, da kuma irin ranakun da bai kamata ku ƙulla kasuwanci ba. Insha Allahu wannan shine karatunmu na Jauza'a na yau. Sai kuma ku saurare mu a gaba, za ku gane wani burji ne ya kamata, wani burji ne za mu zo muku da shi insha Allahu.
Na'am. To masha Allah, muna godiya da wannan bayani da malam ya ba mu. Abu na gaba da za mu fuskanta a cikin wannan shiri shine, malam, muna da tambaya akan masu aure. Shi wannan suna maka fatan alkhairi, sannan kuma suna so a yi musu bayani ne akan auren mai suna Hassan da Aisha.
To alhamdulillah, shi auren Hassan da Aisha, jimillan auren zaka ga matsala ce zunzurutu a cikinta.
Na'am.
Eh, mun zunzurutun matsala ce a cikinta da lalacewan harkoki, taɓarɓarewan harkoki, rashin lafiya, matsaloli. Duk da dai Aishan an yi ƙaulani a cikin hukuncin Aisha, wasu kan malaman da yawa sun raja akan cewa 376 ne, wasu kuma sun bar shi 377 inda yake. To komai na iya faruwa. In Allah ya so ƙaddarar nasu sai ta tafi a shida. Matsalan da yake auren shida na rashin lafiya, matsalan yau da kullum wanda ba a fita a ciki daga wannan sai wannan ta faru. Idan kuma Allah ya ƙaddarta ya kai sa'a sai ta tafi masa a takwas, in ma'aikaci ne ko basarake ko malami, kaga yana samun ɗaukaka. Yau wannan sai an bibiye ƙaddara za a iya gane menene makoman da za a samu a kai. Insha Allah.
So wannan kenan. Na gaba kuma malam, muna da masu fassarar mafarki, inda mai tambaya yake cewa don Allah malam, menene mafarkin mutumin da ya tsinci kanshi ya yi alwala, sannan kuma sai ya zo ya yi wanka da wannan ruwan alwalar?
To shi wannan mafarki yana nuni da shi kansa mafarki na gundarin alwala yana nufi da zuwa aikin hajji ko umara.
Masha Allah.
Sannan kuma mutum sai ya yi alwala, bayan ya alwala sai ya wanka kuma da ruwan alwalan. To lallai wannan bawan Allah a gaya masa cewa idan ana akwai yiwuwan in akwai makaru a jikinsa, to lallai zai samu waraka, ko ya kasance ma da makarin waraka ce dai daga cuta in ma ta makaru ɗin. Idan kuma ana bin sa bashi, Allah zai bashi kuɗin da zai biya, zai warware. Idan rashin lafiya ne, zai warke. Idan wata matsala ce ta rayuwa, Allah zai fitar da shi cikin ikon Allah.
Daga shi ne wannan abin da wannan mafarki ke nufi kenan.
Yawwa, abin da yake nufi kenan, Allahu a'lam.
To, malam, baya ga wannan akwai masu fassarar tafin hannu, wanda kamar yadda malam yake gani, mai wannan tafin hannu ya turo shi kamar haka.
To shi mai wannan hannu lallai mutum ne mai matuƙar kyauta.
Na'am.
Yawwa, yana da kyauta da basira kuma mai jajircewa ne, kuma zai samu tsawon rai a rayuwa cikin ikon Allah.
Na'am.
Sannan da yawan mutane zai taimaki rayuwarsu.
Na'am.
Kuma mai wannan hannu lallai zai samu Wato ɗaukaka da girma wanda za a yi ta ganin darajansa, ana masa kallon kuɗi a al'amuransa.
Na'am.
Sai dai kuma insha Allahu muna masa kyautata zaton wannan shekara zai samu alkhairi ta yadda bai taɓa tsammani ba.
Na'am. Masha
Sai dai kawai zaman kuɗin su ne abin ji, sai ya yi ƙoƙari wajen tattali da kuma kulawa da yanayi wannan na kuɗi.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma lallai ga zai samu dai alkhairai sosai a taƙaice.
Na'am.
Insha Allahu.
Na'am.
Kuma daman can yana samu, sai dai a ce lalacewa da suke.
Subhanallah.
Sai dai ya magana in akwai taimakon da ya kamata a bashi. Insha Allahu.
To alhamdulillahi, a ƙarshe duk da lokaci ya cin mana, amma malam akwai masu fa'ida wanda a shirin da ya gabata mun yi kan cewa za mu su ma ba su nasu lokacin.
To alhamdulillahi, fa'idan da za mu ba da yau fa'ida ce ta wanda suke yawan faɗuwa a harkan kasuwa. Yawan faɗuwa a harkan kasuwanci. To lallai kafin kai mana amfani da sirri, wannan laƙanin da za mu ba da ƙa'idan mu ne a wannan lambobin da kuke gani na Opay ne, za ku sa mana sadaka a cikin waɗannan lambobi. Sannan kuma wanda yake aiki da Myneta, wannan lambar mai 08038816085 za a sa mana shi, za a tura lamban a kan Nita kenan. Insha Allahu da sunan mu za ku yi amfani, kuma garin Kano za ku tura a Nita kai tsaye insha Allahu. Sannan kuma sirrin da za mu ba da shine ya mu'minu.
Ya mu'minu.
Ya mu'minu.
Sunan Allah ne.
Yawwa, sunan Allah ne. Wannan ismullah azam ne mai ƙarfi game da wannan harkokin. Ƙafa 630. Insha Allahu za a yi ɗaukansa na kwana 7, cikin yardan Allah za a samu nasara.
Na'am. Ko za a maimaita mana?
Yawwa, ya mu'minu.
Ɗari
630.
630. Alhamdulillahi, malam Allah ya saka da alkhairi bisa wannan gudunmawa da ake ba al'umma, kuma nan za mu ja labulen shirin, sai dai muna muku fatan alkhairi da fatan za ku cigaba da bibiyan mu a cikin shirye-shiryenmu masu zuwa a nan gaba. Fatan kun ji daɗin wannan shiri namu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.